Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 139. Washe gari da safe kamar yadda suka saba, bayan sun yi sallar asuba suka gyara ɗakin nasu, suka yi wanka, sannan suka zo suka zauna saman gadajensu. Sai latsa waya Jahan take kamar mai tura wani saƙon. Da misalin ƙarfe 9 na safe suna zaune jigum-jigum sun tasa Aisha a gaba, har lokacin bata motsa ba. A hankali aka turo ƙofar ɗakin nasu. Wata hamshakiyar mace ce, mace wadda ta amsa sunanta mace, sanye take da wata shegiyar lace wadda ta amsa sunanta. Ta haɗu lace ɗin da alama za ta yi tsada. Wuya da hannayenta duk shaƙe suke da kayan ado na gwalagwale. Fara ce tas amma farin mai, tana da faɗin fuska sosai. Ƙafarta na sanye da wani tsadaddan haɗaɗɗen flat shoe mai kyan gaske. Ta ko'ina a jikin matan nan dukiya ce a narke a wajen, kanta ba ɗan kwali, ta zuba uban attachment har baya. Da kallo ɗaya za ka yi mata ka san cewa ba Bahaushiya ba ce, in ma Bayarbiya ko Ibo, Igala, ɗaya daga ciki dai. Ga wani uban makeup da ta sa, eyelashes ɗin nan ba a magana kamar bindin kaza, hancin nata a baje kamar fuskarta. Irin matan nan ne masu cika ido, idan ka gansu sai sun cika maka idanu ta yadda zaka kasa yi musu gardama akan abu. Akwai ta kuma da katon tumbi kamar mai ciki wata 9, tana da kiba ba cancan sosai ba, idanunta dara-dara ne, irin wa'annan idanun da suke tamkar a waje haka, gala-gala da su, ga su jawur kamar 'yan shaye-shaye. Sai tashin wani irin warin maganin gargajiya take, da alama wani turaren maganin ta banka a jikinta, dan ga kamshin perfume ɗinta a gefe, shi kuma maganin warinsa na gefe. Babu ko sallama ta kutso cikin ɗakin, zuba mata idanu suka har ta iso wajen bakin gadon nasu. Tunda suka ɗaura idanunsu akan ta suka kasa ɗaukewa, da alama kuma gaba ɗayansu sun yi la'asar, duk jikinsu ya mutu kamar wani abin da ta yi musu, da alama dai ba haka kawai ta shigo ba. Gefen gadon ta zauna, cikin sanyin murya ta fara magana cikin harshen Turanci saboda ba Hausa a bakinta. My daughters, ya kuke ta kallon momin ku haka? Kamar kun ga wata baƙuwa daga wata duniya, ba za ku gaishe ni ba ne? Momin ku ce fa, ni ce mahaifiyarku yanzu. Har suna haɗa baki wajen ɗaga mata gaisuwa, har lokacin kuma ba su kawar da kallon su daga kanta ba. Wani irin shi'umin murmushi ta saki. Yauwa daughters, ko kufa, ai yana da kyau ku rinƙa respecting na mom ɗinku. Jahan, me ya same ki na ga bakin ki kamar ya ɗan kumbura? Hannu ta kai ta taɓa bakina tana faɗin, "Mommy, babu komai." "No daughter, ki gaya min idan wata ko wani ne suka taɓa ki a gidan nan, yanzu zan sanya a yi musu hukunci." Girgiza kai ta shiga tana faɗin, "Daga sai mommy, babu komai." Da kallon ta kan Aisha da ke kwance kamar gawa ta yi, a ɗan ruɗe ta furta, "Oh my God, me ya samu my daughter Aisha kuma?" Cikin sauri Adiba, Jahan suka haɗa baki wajen cewa, "Mu ma bamu sani ba mommy." Miƙiya tsaye ta yi, da ganin ta kasan an ci duniya da tsinke, bariki ta zauna, gogaggiya ce, duk wani tantiranci ta iya shi, makirci kirsa su ma sara mata suke yi. Nan take ta nuna musu ta burkice, ta shiga tsantsar tashin hankali da halin da Aisha take ciki. Hankalinta yayi mummunar tashi. Ciro wayarta ta yi ta danna kira, cikin wani yare ta yi magana. Bayan ta gama wayar ta koma ta zauna tare da fara shafa fuskar Aisha tana faman ambatar, "Oh my daughter, yau ina zan sa kaina, dole a zo a kai min ita hospital." Bayan Allah sun ɗauka da gaske ne, ko da yake ba wani abin da za su iya yi, ta rufe musu baki, yanzu dai abin da ta ce shi za su yi, ba su isa su tsallake maganar ta ba. Ba a fi minti 5 da yin wannan waya da ta yi ba, sai ga wasu mata sun shigo cikin ɗakin su biyu. Mata ne amma masu ƙirar maza, duk layin su ɗaya da Hajiyar. Shin wannan yare nasu ta sake yi musu magana. Tsawon minti 3 suna magana, daga bisani suka ɗauki Aisha suka fita da ita. Jihan da Adiba da Maryam babu wacce ta iya tambayar ina za a kai Aisha. Sun zuba ido kawai suna kallo har aka fice da ita. Jiyowa gare su Hajiyar daɗin ta yi. "My daughters, kada ku damu, magani za a je a yi mata. Hospital za su kai ta, dole ne yi jinyar daughter ai. Kada ku ji komai, nan ba da jimawa ba za ta dawo gare ku. Yanzu dai kun ci abinci ne?" Har wa yau cikin harshen Turanci ta yi magana. Eh suka ansa mata da shi. Girgiza kai ta yi tana faɗin, "No daughters, bari na sa a kawo muku wani abincin. Ai ina nan a gidan nan, kada ku damu, dole za ku yi abin da kuka ga dama. Tunda momin ku ta dawo shikenan, za ku ji daɗi. Jahan, idan kun gama cin abincin ki shirya mu je supermarket a sayo miki kayayyaki masu kyau da kuma sauran duk abin da kike buƙata." Da murnarta ta amsa da okay. Wayar ta sake akan a kawo musu wani abincin. A wannan karon ma da wannan yaren nasu ta yi magana ba da English ba. Da alama ne ba ta son su san me take faɗi ne yasa take magana da wannan yare. Hakan na nufin magana akan Aisha ma wani abin ta shirya kenan. Babbar magana. Matan da suka fita da Aisha su ne suka kawo musu abincin. Ta sa su ta yi a gaba da daɗaɗɗen kalamai masu ratsa zuciya har sai da suka cinye abincin tas. Daga maganar Hajiyar Daɗi zaka san tantiniyar karuwa ce mai lasisi, dan ta iya tsara zance da daɗin baki, sai ka ce karuwan zamanin farko. Yanzu za ta saye zuciyar mutum ko da bai yi niyya ba, sai wanda Allah ya tsare. Hakan yasa take samun galaba sosai a fannin jawo matan aure zuwa wannan tsinanniyar harkar nata. Da wannan daɗin bakin nata ga iya zuba zance, ta fito a tsohuwar karuwar tata. Nan take take saye zukatan matan aure ta halakar da su, ta kai su ta baro. Sai da ta tabbatar sun ƙoshi hani'an da kanta don tsabar makirci ta buɗe musu ruwan sha tare da lemon kwalba. Su kuwa sosai suka sha. Komai ta ce sai su ce okay kawai suke amsa mata. Abin gwanin a zubar musu da hawaye. Bayan sun kammala komai ta yi musu sallama har da basu sumbata a goshi. Da wani bakinta da ya yi bakin kirin saboda busar shisha da su sigari da sauran kayan buguwa.
Ba su ji kyamar bakin ba, haka suka bari ta sumbace su ta fice daga ɗakin tana wani cewa, "I'm going to miss you, my daughters, amma zan dawo nan da 2 hours." Har suna rige-rigen amsa mata da to. Tana fita Jahan ta kwanta tana sauke numfashi cikin kwanciyar hankali. Su ma kowace ta haye saman gadonta tana ta kwanta. Da alama sun mance ma da Aisha an rufe babinta. Sai murna Jahan take za su fita sayayya da momin su, wato Hajiyar Daɗi. Gidan Abba, Akila ne ta jawo trolin ta shigo da shi cikin falon. Amina zaune tana kallon ikon Allah. Kwantar da trolin ta yi tare da zuge zip ɗin da wata katuwar teddy ta fara cin karo. Teddyn ta haɗu kamar ɗan mutum, fari tas da ita. A gaban teddyn a daidai wajen wuyarta an yi rubutu da jan kala. Heartbeat plus heartbeat. Wani haɗaɗɗen murmushi ne ya kubce mata. Ya san abin da take so. Ya santa da teddy akwai amana, ga wannan teddyn ma ya tsaru iya tsaruwa, da alama shi ya ba da yadda yake so aka buga mishi. Sai kamshin turaren layin yake yi. Tsabar murna jikinta har rawa yake wajen ciro teddyn daga ledarta, ta wani rungume a kirjinta kamar heartbeat ɗin nata. Da yake Amin ta san halinta da shegen ƙaunar teddyn, sai bata yi mamaki ba. In dai akan teddy ne, fin haka ma za ta yi. A wajenta wannan teddyn ya fi mata komai da ke cikin akwatin. Da ƙyar ta yarda ta ajiye shi ta fara fito da sauran. Nan ta sake cin karo da wani haɗaɗɗen flowers mai girma, ya kusa kai girman teddyn nata. Flowers ɗin round ne, an shirya shi datsan datsan. Ba ƙarya shi ma yayi. Duka kayan cikin akwatin nan kamshin perfumes ɗin Lion suke yi. Perfumes ɗin da idan ya kama kaya baya saki, sai dai abin mamaki amma bata ce bata son kamshin ba, sai ma shaka da take tana limshe idanu. Amma kuma da alama kamshin ya canza abubuwa da dama daga cikin gidan. Duk wasu aljanu da ke kusa sun gudu, har wani haske gidan ya ƙara. Ita dai Ami duk abin da wa'annan dodannin ba su so suna sawa ita ma ta ji ba ta so. To ya aka yi take son wannan kamshin, su kuma sun gudu da suka ji ta? A jikin fulawan an rubuta "I really love you, my heartbeat", da farin kala aka yi rubutun, shi kuma fulawan ja ne. A wannan karon Amin ta kasa haƙuri sai da ta ce, "Heartbeat, hala Bature ne ya kawo miki wannan kyautar." Cikin sauri da mamaki ta gyaɗa kai tana faɗin, "Ami, shine ya aka yi kika gane?" Karo na farko da ta saki murmushi, cak Akila ta tsaya tana kallon ta. Yau tsawon shekaru 15 kenan rabon da ta ga Aminsu tana murmushi. Kullum fuskar ta a ɗaure take. Tun tana yarinya take mata wasa da dariya, daga ta fara girma shikenan duk wata annuri ta kau daga fuskar ta. Akila kenan, ai soyayya da Bature daban yake da kowa a duniya. Su duk inda za su yi soyayya ba za su ɓuya ba. Haka zalika kyautarsa a soyayya ba ta ɓuya. Abin da zan ce miki na ƙarshe shine ki shirya wajen tara flowers, dan za ki same su babu adadi. Idan ba Bature ba, waye zai tsaya irin wannan soyayya? Bahaushe zai wani sayo miki fulawa ne? Ai su ɓata lokaci da shirme ne a wajen su. Yanzu idan kika ji uban tsadar wannan fulawan da ke hannunki sai kin tsorata. Da za a canza kuɗin da kuɗin Najeriya sai ya saya miki ƙaramin gida. Tab, ai ni na san Bature. Ke baki san tarihin abbanki ba ko? Lokacin da muke soyayya da shi ba shi da babbar kyauta biyun fulawa. A lokacin ma kakanku tana nan. Kin ga shi ma abbanku har yayi girma yayi wayo yana cikin Turawa kafin su dawo nan. To yanzu ne ya zama cikin Hausawa ya sauya shi, amma duk wani ɗabi'unsa a baya irin nasu ne, shi ma Bature ne aikin gani. Zaro wannan idanun nasu na gado ta yi tana mamaki. Ba abin da ya fi bata dariya da mamaki wai abbanta ma soyayyar fulawa yayi. Dan iya shege sai ta rufe idanu tana imagining ga Abba nan ya zo ya duka yana miƙa a Ami fulawa. Kamar wata zarariya haka ta tuntsure da dariya har da faɗuwa ƙasa. Ami kamar wata aljana ta san me take yi wa dariyar, sai ta share ta kamar bata sani ba. Sai ta yi mai isarta ta tsagaita tare da ajiye fulawan ta ci gaba don fitar da sauran kayan. Set na wasu dan ƙararin ƙaran shegun can ta fitar. A jere suke guda 12. Dukansu na zallar madarar zinari ne babu mix. Sai wani irin ƙyalli suke yi suna ɗaukar ido ba ƙarya. Kowanne da irin design ɗinsa. Ita kanta Ami ta tsorata da ganin su. Tsadar gaske suke da shi. Kowane guda ɗaya bala'in tsada ke gare shi. Gashi har 12 set ɗin baki ɗaya ya saya mata. Ai Ami bata san lokacin da ta tambaye ta da ɗan waye take soyayya ba, ɗan shugaban ƙasa ne ko waye. Da yake ta Akilar bata san tsadar can ɗin ba, sai bata wani ɗaga hankalinta sosai daga nan su ba. "Lafiya Ami kike tambaya ta da waye nake soyayya? Akila, kin san tsadar can ɗin hannunkin nan kuwa?" Girgiza kai tayi tana faɗin, "Ami ba ɗan shugaban ƙasa ba ne, amma jikan shugaban ƙasa ne. Kuma ke baki ganin news ma bare na ce zan yi miki kwatancen shi ki gane shi. Da kina kallon TV ne, idan na kira miki sunan ɗan uwansa zaki iya sanin su." Hannu ta sa ta karɓi can ɗin tana ƙara ƙare musu kallo. Farkon soyayyarta da Abba ya saya mata irin shi guda ɗaya, ita kuma Akila set baki ɗaya tab jam. Ci gaba da watsa tarkacen kayan ta yi, a nan ta sake fito da diamond ring mai tsada kafin ta fitar da wani tambarin heart mai kyau, fari tas kamar balan-balan aka hura. Haka heart ɗin yake, amma ba balan-balan ba ne, yana da ƙarfin da ba zai fasu ba ta daɗi ba har sai dai idan yanka shi za a yi. Heartbeat plus heartbeat ne a gaban heart ɗin, an yi rubutun da jan kala. Rungume heart ɗin ta yi a ƙirjinta, ita duk tsadar wa'innan abubuwan ba su wani dame ta ba. Ta fi ƙaunar teddy, heart da kuma fulawan nan sun fi shiga ranta. Heartbeat nata ya san abin da take so da wanda ba ta so. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi bedroom ɗinta ta bar Ami da tulin kaya a gaba. Har za ta shiga sai kuma ta dawo ta ɗauki teddyn ta. Sai murmushi take yi ta haye gadonta tare da fito da wayarta. Message ta yi mishi a WhatsApp akan ya kira ta yanzu. Ba fi minti 1 da shiga message ɗin ba sai ga kiransa da nambansa na ainihi ba unknown number ba. Cikin zumuɗi ta ɗaga kiran, a shagwaɓe ta fara magana. "Heartbeat, Allah har na fara kewarka. Cikin shagwaɓa shi ma ya fara magana, in zo in ɗauke ki mu dawo gidanmu ne? Da yake su Turawa a wajen su dan budurwa ta dawo gidan saurayi ba da zama ba wani abu ba ne. Bai san nan kam Najeriya ba ne, ƙasar musulunci, ko za a yi hakan ma sai dai a ɓoye kuma ba da sanin iyaye ba. A'a Heartbeat, ka zo dai mu yi hira, idan mun gama sai ka yi wa Abba na magana. Heartbeat, ina nan zuwa wajen Abba, dole ne kuma na zo na yi magana da shi. Na gaskiya ba zan iya komawa ba tare da auren ki ba. Dan murmushi ta saki tana ɓoye fuska. Amma Heartbeat, in tambaye ka mana. Yana daga kwance ya miƙe zaune yana faɗin, to ina jin ki. Yanzu me kake yi? Ina kwance daga ni sai shirt and singlet, ki zo mu kwanta. Rufe fuska ta yi. Ko me ya aike ta ta tambaye shi oho, ai gashi nan ta samu amsa daidai da tambayar ta. Kawar da zancen ta yi da cewa, Heartbeat, dan Allah zaka iya gaya min me yasa kake so na? Kyau, saboda kyanki mana. Ya bata amsa a full voice ɗinsa. Heartbeat, kyau kuma? Jinjina mata kai yana faɗin, eh mana, na san idan na gaya miki wani abu aka san haka, na san zuciyarki ba za ta yarda ba. So kawai ki riƙe wannan amsar, ni kuma na barwa kaina sanin me yasa nake son ki da kuma irin son da nake yi miki ɗin. Dan Allah ka gaya min, wallahi zan yarda da kai, ina son na san asalin dalilin da yasa kake so na. Nisa yayi kafin ya ce, to shikenan, babu wani dalili, Allah ne ya jarabe ni da son ki a kallon farko, dan haka saboda Allah nake son ki, adadin son da nake yi miki kuma ba zai faɗi a bakin nan nawa ba, na barwa zuciyata sanin haka. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, wani kalar abinci ka fi so? Shagwaɓa murya yayi tare da yin ƙasa sosai da muryarsa kamar wani na yi mishi laɓe. Ni ba abincin da na fi so zaki tambaye ni ba. Me yasa ba abincin da zan tambaye ka ba? To me zan tambaye ka? Ta yi magana ita ma a shagwaɓe. Ɗan turo ɗan bakinsa ya yi tamkar yana gabanta. Abinci ai ba shi da wata fa'ida. Ki san me na fi so tunda ba ke za ki rinƙa yi min girki ba. Baki iya irin abincinmu ba ai, muna da masu yi mana girki. Haka ne, amma ai yana da kyau na san duk wasu abubuwan da ka fi so tunda ni dai ka riga da ka gama sanin nawa. Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, abubuwan da na fi so ai ba su da yawa. Na farko triplet ɗina, na biyu Uncle Hussein, na uku Prof, na huɗu ke. A taƙaice kuma karatun Alƙur'ani mai girma, sallah, azumi, and then ina jin daɗin in ga ina sadaka. Gidan Lion. Tsayuwa yana kallon yadda ruwan ke kwarara kamar da bakin ƙwarya, kamar an ce mishi ya kalli ƙasa. Can ya hango ta kamar wata kifi tana juyi a cikin ruwan. Dan waro idanunsa waje yana kallon ikon Allah. Abin da ya faru shine suna tsaka da hira da su Arif ruwan sama ya kece. Shine ta tashi a guje ta yi waje. Sun ɗauka ma wani abin za ta ɗauko. Suna zaune suna jiran ta, ita kuma ta je ta shige cikin ruwa abinta. Sosai ya tsare ta da idanunsa. Babu ko kyaftawa, ta yi kyau sosai a cikin ruwan har da wani ɗaga kai sama take yi ruwan na zuba mata a fuska. Rimsha sarkin son ruwa, cewar Malika da ta bayyana a yanzu. Da sauri ta juyo, ganin Malika ya sa ta saki ƙayataccen murmushi tana faɗin, Malika, ai ke ma kina son ruwan, kullum aka yi sai kin shiga. Dan dariya ta yi kafin ta ce, to shikenan, sai yanzu dai ya isa haka, wanka a ruwan nan, fita kada mura ya kama mini ke. Da mamaki Lion ke kallon ta, shi a iya ita kaɗai yake gani, bai ga Malika ba, gashi sai zuba surutu take tana dariya. Tunani ya fara, anya ko yarinyar nan kanta ɗaya? Babu motsi akan nan nata kuwa? Wani ɓangare na zuciyarsa ne ya amsa mishi da, to kai me naka a ciki? Guntun tsaki ya ja tare da juya ya bar wajen zuwa cikin ɗakinsa. Saman bed ɗinsa ya haye, cikin sauri Brady ya daka tsalle ya haye jikinsa. Bargo ya ja musu ya rufe su zuwa daidai ciki, shi kuma Brady iya kansa ne kawai a waje. A hankali ya lumshe idanunsa, ba jima barci ya gaba da shi. Da kuma lumshe sai da Arif ya ji shiru ya biyo ta wajen. Ba ƙaramin ruwan mamaki ya sha ba ganin ta cikin ruwa. Ta sa ta a gaba ya tare da yi mata faɗa akan shiga ruwan da ta yi. Hakuri ta fara bashi, sam bai ji daɗi ba. Ya ce ta je ta yi wanka da ruwan zafi ta canza kaya kada mura ya kama ta. Sai su je siyan abinci. Wucewa sama ta yi sai daga ruwa take yi, shi kuma ya wuce bedroom ɗinsa. Zuciyarsa cike tab da tunanin irin ganin da ya yi mata a jike da ruwa. Komai na halittar jikinta ya bayyana saboda kayan sun manne da jikinta. Shi kuma Asif ya waya ya ɗauka tare da kiran Akila ya wuce bedroom da ta kasance mallakinsa don su zuba soyayya da heartbeat ɗinsa. Heartbeat, insha Allah ke mallaki na ce, nan ba da jimawa ba hakan za ta faru. Yanzu dai a ina zan sami Abba? Banki, yana banki, a can zaka same shi. Okay Tom, gobe zan zo gida da yamma, me zaki bani? Ƙara lafiya ta yi a gadonta. Ta kule cikin bargo, me kake so? Ke mana my heartbeat, ke nake so. To ai ni taka ce. Ruwan soyayya suka dinga zuba masu juna. Haka suka yi ta waya har bacci ya yi awon gaba da ita. Suka bar wayoyin nasu a kunne. Gidan Lion. Misalin ƙarfe 2 na dare, duniya gaba ɗaya ya yi shiru. Mafiya yawan bayan Allah suna bacci. Ƙalilan ne masu kwaɗayin ni'imar Allah kuma masu wayo suna akan dadduma suna sallah ko karatun Ƙur'ani mai girma. Cikinsu kuma har da Lion, Asif da Arif da kuma Imran. Ita kuma Rimsha yau wani irin azababben barci mai matuƙar nauyin gaske ne ya ɗauke ta. Tunda ta yi sallar isha ta buge da yin barci. Daidai lokacin da agogo ta buga ƙarfe 2 daidai, a wani irin haukace ta farka daga barci tana ambatar sunan Jahan. Tamkar ba ta da lafiya, sai zufa take haɗawa kamar wanda ta yi tsere da dawakai masu uban gudu a tsakiyar rana. Salati ta fara yi tare da karanta duk addu'an da ta zo bakinta. Hawaye ta fara yi Can ko me ta tuna sai ta duro ƙasa da sauri tare da ɗaukar wayarta ta kunna wutar wayar, toilet ta nufa. A gurguje ta ɗauro alula ta dawo da duma tare da fitar da duman ta shimfiɗa, ta zumbule zumbulelen hijabinta har ƙasa a saman kayan barcin. Cikin nutsuwa ta tada sallah, tana yi tana kuka tana roƙon Allah da ya kare mata 'yar uwanta a duk inda take. A sujjadar ta ƙarshe ta zuba Allah kirari tare da yi wa Jahan addu'a ba kaɗan ba. Tana yi tana hawaye kamar an buɗe famfo. Sai ta ji zuciyarta ya ɗan samu nutsuwa kafin ta rufe da salatin Annabi ta ɗago daga sujjada tare da fara yin tahiya. Haka ta dinga addu'a har sai da aka kira sallar asuba. Tana yin sallar asuba ta bige da barci a saman dadduma. Fuskar ta gaba ɗaya yayi jaga-jaga da busasshen hawaye, idanuwanta har sun kumbura. Arif, misalin ƙarfe 6:30 fitowa ya daga ɗakinsa zuwa bedroom ɗin Asif. Da sallama ɗauke bakinsa ya shigo cikin ɗakin. Can da saman gadonsa ya hango shi. Ya kakkafe filo yana zuba bacci. Hayewa saman gadon yayi tare da tashinsa yana faɗin: "Ka shirya, by 7 za mu kai sister school, zan je na ga school ɗin. Bari na yi magana da prof, ina zuwa." Okay amsa mishi da shi tare da koma ya kwanta yana murmushi kamar wanda aka ce ga heartbeat ɗin nashi can ta zo wajen shi. Tun da ta tashi daga bacci don za ta je school, makarantar yana ranta, shi yasa bata yi wani baccin kirki ba ta farka. Yau Lion ya yi mata wani masifaffen kuma azababben kyau ba kaɗan ba. Ta kafe shi da ido har suka bar gidan. Nan ya ajiye zuciyar sauke kafin ta juya zuwa toilet. A ruguje ta yi wanka tare da fitowa ta shirya cikin uniform ɗinta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. A falon ƙasa ta isko Arif yana tsaye yana waya. Da alama da daɗin su yake magana. Gefen su ta zo ta tsaya tana jiran ya kammala. After some minutes ya kammala wayar tare da riƙo hannunta cikin nasa yana faɗin: "Kyakkyawar gimbiyar triplet, ya aka yi ne?" "Good morning, lovely brother." Dan leƙo fuskan ta yayi, ta yi kyau sosai. "Shikenan, an gama shiri, mu je ko?" Kai ta gyaɗa mishi alamar eh. "To yanzu dai zo mu je saman tebur na koya miki cin abincin ƙasar mu kafin mu tafi." Ba za ta iya yi mishi musu ba, kai ta gyaɗa mishi tana faɗin okay. Abincin da make shirya musu ya fara zuba mata ɗaya daga ciki, sai bin shi da ido take. "Me yasa ki kuka daren jiya kuma?" Dan zaro idanu waje ta yi tana mamakin waye ya gaya mishi ta yi kuka kuma. "Ki daina mamaki, idanunki suka nuna min kin yi kuka. Yanzu dai gaya min dalili. Da daddare dai na san ba wanda zai shiga ɗakin ki har ya yi miki wani abin, to me matsalar?" A maimakon ta gaya mishi halin da take ci na ɓatar ‘yar uwanta, dan ko banza ba zai yarda ba sai ya nemo ta, amma sai ta ɓoye mishi tare da ce mishi karatun Qur'ani ta yi ya sanya ta kuka. Ya gamsu da maganarta don ko shi idan yana karatu yana tuna girman Allah da wasu bayi da ke bijirewa umarnin Allah sai ya yi musu ƙwalla. Sai dai a jikinsa yana jin tamkar tana da damuwa. Bai cika son matsa mata akan abu ba, don haka sai ya ƙyale ta tare da tura mata abincin ya zuba mata a plate a gabanta ta ci. "Ya Arif, ina tare za mu ci. Haka kike so?" Gyaɗa mishi kai ta yi. Okay ya amsa mata da shi tare da ɗauko spoon ya ɗiba first spoon ya kai mata saitin ɗan bakinta yana faɗin: "Buɗe baki ki karɓi first spoon." Bata kai ga buɗe baki ba Asif da ya fito yanzu ya yi maza ya zo ya cinye yana murmushi. Hararar ta yi kafin ya sake ɗibo mata wani abincin. Zama shi kuma ya ɗayar gefen ta ya zama da sun saka ta a tsakiya. A shagwaɓe ya ce: "Sister, saura first spoon ɗinki. Ɗibo ki bani." Ba musu ta ɗibo mishi don ta san halinsa. Yanzu ba ƙaramin aikin shi ba ne ya sanya musu kuka. Bayan ta bashi sai ya ɗauko spoon nashi shi ma. Ita ya fara bawa kafin Arif. Daga nan suka fara ci a tare. Wasu wasar mishi bata san time ɗin da cikin ta ya cika tab da abincin su ba. Sun martar da ita meye ma take ci. Sai hira suke mata gwanin ban sha'awa. A daren jiya ba Rimsha ce kawai ta yi mafarkin Jahan na cikin wani hali ba, har da dalinsu, mominsu, gogo duk sun yi. Hakan yasa gaba ɗayansu suka kwana a saman dadduma suna kaiwa Allah kukansu. Musamman ma daɗin su da ya fi kowa shiga tashin hankali, dan shi nashi mafarkin a tsantsan mummunar yanayi Jahan ɗin ta zo mishi. Ya tsorata, wai ga ta nan tana kuka an mata fyaɗe, tana kwance a cikin jini, ga sarƙa a hannu da ƙafa an ɗaure ta ana zane ta da wasu irin dogayen bulala masu shiga jiki. Duk inda aka zana mata sai wajen yayi jajir ya fara jini. Da yake ita fara ce tas, duk uba na gari ya ga ‘yarsa cikin wannan hali ko a mafarki ne ma dole hankalinsa ya yi mummunar tashi. Hakan yasa yau ya tashi da azumi a bakinsa don ya roƙa mata Allah da ya tsare ta a duk inda take. Ya san in makamancin haka ya faru da ita zai iya mutuwa saboda bugawar zuciya. Bawan Allah nan har wani 'yan rama yayi, duk ya ji sanyi jikinsa ya mutu, kuka ne kawai bai yi ba. A ɓangaren momi da goggo ma hakan ne, da azumi a bakinsu suka tashi, duk da su mafarkin ta da suka yi bai kai na daɗi muni ba. Ba su kai wa kowa kukansu sai Ubangijin talikai. Da abu ya dame su za su ɗauro alwala su kai wa Allah damuwarsu. Su Rimsha bayan sun kammala cin abincin, Arif ya riƙo hannunta yana kallon jakar bayanta. Shi kuma Asif sai da ya koma bedroom ɗinsa ya ɗauko wayarsa da key ɗin mota ya fito. A cikin motar ya isko su zaune suna jiransa. Sai hira suke zubawa. Mazaunin direba ya shiga, bai kai ga tada motar ba sai ga Imran da Jeli. Arif ne ya kira su akan su tafi tare. Suna shiga Asif ya yi wa motar key. Gaisuwa Rimsha ta fara ɗaga Imran da fara'a akan fuskarsa ya amsa, tare da tambayar ta ya take. "Anti Jalila, ina kwana?" Ta ɗaga wa Jeli gaisuwa. Cikin mutunci Jelin ta amsa, da alama ta nutsu, tana bala'in tsoron triplet, bare ma kuma da ta ga Rimshar na zaune kusa da Arif ɗin a kujerar gaba, sai ta ƙara nutsuwa kamar ba ta a wajen. Shi kansa Imran Sai da ya sha ruwan mamaki me yasa ta nutsu tsit daga shigowarsu cikin motar. Kamar zai yi magana sai kuma ya danne, sai wani kankame shi take tana sa ta kallon Arif da tamkar bai san da zamanta a cikin motar ba ma. Idan ta kalli Arif din sai ta sake juyawa ga Asif, ta kasa bambance waye ne a cikin su yayin yunkurin marin ta rana. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.